Da ya fi wannan haushi, sai ga Aminu Daurawa, lokacin da gwamna ya tara malamai a jihar Kano a Government House, ya yi hira da su ko ya magana da su, Aminu Daurawa yana Kano, yana Kaduna halarta wani taro na shirye-shirye. Sai ga shi ma ya makansa bidiyo, ya fito yana maganganu kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba, kamar bai san yadda addinin Musulunci ya mutunta shugabanci da shugabanni ba, wanda shi shugaba ne, amma ya fito yana maganganu na reni a fakaice. Aminu Daurawa, ba haka ake aji aikin gwamnati ba. Malam Aminu Daurawa, ba haka ake aje ma gwamnati aikinta ba. Yan uwa musulmi, a wancan mako gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, Injiniya Abba Gida Gida, ya fito yana bayanin cewa ya ga wani bidiyo inda wasu hukumomi suke ɗaukar hukunci mai zafi domin kauda ayyukan baɗala. Ya ce ya ga mota Hilux ana ɗaukar mutane ana jefa su a cikinta, ana kuma bugun su da gora. Ya nuna hakan ba daidai ba ne. Kuma saboda hikimar mai girma gwamnan jihar Kano Abba, Injiniya Abba Gida Gida, bai kama sunan Hizba ba. Duk wanda ya saurari jawabin shi da ya gaban malamai, bai kama sunan Hizba ba, ya dace wasu hukumomi. Ya ce kuma wannan ya saba ma wato mutuntaka ta ɗan adam, kuma ya saba ma shari'ar Musulunci. Ya kuma ce shi ya samar da hukumar Hizba domin yin hidima ga addinin Musulunci, ya kuma zaɓa mata malamai da yake ganin za su iya ɗaukar wannan nauyi na aikin Hizba. Daka duk mai adalci ya saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Gida Gida, zai ga babu suka, ba ɓatanci, ba zagi, babu reni cikin maganganun shi. Amma kuma nan take sai malaman da suka saba sukar gwamnati suka fara fito suka yi ta magana. Mai cewa wai gwamna na goyon bayan ayyukan baɗala, yana goyon bayan daudanci, karuwanci, da wanda suka siyasantar da maganar, da malaman social media suka yi ta maganganu na ban haushi, za su gwada maka jahilcinsu da kuma rashin girmama wasu ga shugabanci da shugabanni. Abin da ya fi wannan haushi, sai ga Aminu Daurawa, lokacin da gwamna ya tara malamai a jihar Kano a Government House, ya yi hira da su ko ya magana da su, Aminu Daurawa yana Kano, yana Kaduna halarta wani taro na shirye-shirye. Sai ga shi ma ya makansa bidiyo, ya fito yana maganganu kamar bai cikin hayyacin shi, kamar bai san menene gwamnati ba, kamar bai san yadda addinin Musulunci ya mutunta shugabanci da shugabanni ba, wanda shi shugaba ne, amma ya fito yana maganganu na reni a fakaice, don ba kowa zai gane akwai reni cikin maganganun ba sai wanda ya san ɗabi'un irin waɗannan malamai. Yana maganganu wanda ba su kamata ba. Malami da Daurawa ya shahara ƙasar nan, an san shi sanadiyar gwamnati, ba sanadiyar karatu Malam Aminu Daurawa ya shahara ba. Lokacin Malam Jafar ba wanda ya san waye Malam Aminu Daurawa. Shi Jafar ya shahara ne da karatu da karantarwa da ilimi da da'awa a lokacin da lokacin ba kowa san waye Aminu Daurawa ba. Amma tun lokacin Kwankwaso da aka samar da ƙaddamar da shari'ar Musulunci a jihar Kano, bayan ƙaddamar da shari'ar Musulunci a jihar Zamfara a matakin farko, aka yi wa Malam Aminu matsayin kwamandan Hizba. To daga nan Malam Aminu Daurawa fara shahara, darussansa kuma suka fara fita. To kaga mutumin da gwamnati ta taimake ka, wanda dama Allah na taimakon addini da shugaba fiye da yadda ke taimakon addini da Alkur'ani. Domin Alkur'ani karantarwa ke cikin shi, shugabanci kuma ƙarfi ke cikin shi. Za a tilasta mutane, a tursasa su su yi abin da ya kamata su yi. To mutumin da Allah ya girmama ka da gwamnati, Ka zo ka yi Kwankwaso, ka yi Ganduje, yanzu gashi kana Abba Gida Gida. Duk mutunci, duk girmamawa, ba wadda baka samu ba sanadiyar gwamnati. Ya kamata ce ka iya girmama gwamnati, ka iya mutunta gwamnati, ka iya kare mutuncin gwamnati, ka iya kira zuwa ga a kare mutuncin gwamnati, ba ka buɗe ƙofar zagin gwamna da gwamnatin shi ba. Da wannan jawabi ya jawo zagin gwamna da gwamnatinsa, wanda Aminu Daurawa zai ɗauki alhakin wannan zagi da aka yi ma gwamna a social media. Don duk maganganun gwamna, duk wanda zai saurare su, duk wanda ya saurare su, ba kalmar ɓatanci da gwamna ya yi. Kalmar ma Hizba bai faɗe ta ba, balle ya faɗi shugaban Hizba, balle ce ba ku kyauta ba, ce ai wasu hukumomi. Ku koma ku saurari jawabin mai girma Gwamna Abba Gida Gida. Ta masu ga malamin ya fito yana wai ba gwamna haƙuri. Ka ci mutuncin mutum, kana gaya ma duniya ka aje masa aikin da ya baka, ka zo kana cewa kana ba shi haƙuri akan hushin da ya yi. Wani hushi ke cikin maganar gwamna? Ku saurari maganar ku ji, akwai wani hushi a cikin maganarsa? Amma da yake masu manhajin 'yan Ikhwan suna da dabaru na ɗauke hankalin mutane kada a gane me suka faɗi. Suna da harshen damo, ba su magana guda yadda za ta fito fili ƙarara kamar rana lokacin azahar da kowa zai gane. Amma salafawa masu da'awar salafiya sun san mabugarsu, suna fahimtar maganarsu. Ka ce ma gwamna ka aje aiki, kuma kana ba shi haƙuri akan hushin da ya yi. Kaga wannan ba daidai ba ne, wulaƙanta shugabanci ne. Shi gwamna da ya baka appointment ɗin kai ka zama kwamandan Hizba, ai ba haka yi maka ba. Cikin girmamawa da mutuntawa yasa aka maka takarda, ko aka kira ka aka baka takarda, aka rantsar da kai cikin girmamawa da mutuntawa. Sarki ko shugaba ko alkali, in ya ji abin yana da nauyi, to yake nan take zai ce ma shugaba, "Ina roƙon arziki, Allah taimake ka, a ɗauke mani wannan nauyi." Haka aka saba zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka naɗa alƙali ko wani amiri, duk da wancan lokaci alƙalanci da amiranci suna tafiya bai ɗaya. To idan mutum ya ji ba zai iya ba, roƙon arziki ya kai tsakanin shi da shugaba, ya ce a ɗauke mishi wannan nauyi. Ko in ya fara yana gudanar da aiki, ya ga abin ya fi ƙarfin shi, ko ya ga cewa ba zai iya ba, sai ya dawo, "Allah taimake ka, ina neman alfarmar a ɗauke mana wannan aiki." Haka ake a musulunci. Yanzu kuma ka zo ana ɗaukar ma'aikata da tsari irin na zamani, a ɗauke ka aiki, a shata maka ƙa'idodin aiki, a gaya maka lokacin ritayar aiki, ko dai ka cika shekarun haihuwa shekara 60, ko kuma ka yi shekara 35, sai ka aje aiki, a dinga ɗaukar haƙoƙanka a baka. To ba wata hanya guda da Malam Aminu Daurawa ya bi. Hanyar musulunci ta neman shugaba cewa da Allah ɗauke ma wannan nauyi, Malamin Daurawa bai bi ta ba. Hanyar zamani kuma Malamin Daurawa bai bi ta ba. Ba wata takarda ya rubuta ma gwamna ta neman zai ko zai resigning ba, bai rubuta takarda ba. Kawai a media ya fito. Abu na biyu kenan. Abu na uku, ko da Gwamna Abba Gida Gida ya ci mutuncin Malam Aminu, ya ci mutuncin hukumar Hizba ta jihar Kano, shi gwamna na da wannan haƙƙi ya haka, yana da wannan haƙƙi a shari'a musulunci. Dan shugaba na iya cin mutuncin talakan shi gaban jama'a. Dalili kan wannan, Annabi ya aiki wani an so zakka, ya je an so zakka ya dawo, kuma suka bashi wata kyauta. Sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya." Yace, "Ya Rasulullah, da naku, ga saƙon da ka aika min karbo na zakka na karbo, wannan kuma kyauta ce aka bani." Cikin jama'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa fada, ya ce dan me bai zauna gidan mahaifin shi da mahaifiyar shi ba ya gani za a kawo masa wannan kyauta? Haka wani ya zo ya kudu ba gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa lamirin Allah da lamirin manzon Allah. Manzon Allah ce, "Tir da mai huɗuba irin ka, tir da wannan huɗuba taka." An samu rashin jituwa tsakanin Abu Dharr al-Ghifari da Bilal. Sai Abu Dharr al-Ghifari ya ce ma Bilal, "Tafi dan bakar mace." Manzo Allah cikin jama'a ya ce masa, "Innaka mur'un fika jahiliya, innaka mur'un fika jahiliya." Da haka shi shugaba yana da dama ya fito a media ya fallasa wani talakan shi, masa faɗa akan kuskure ko rashin ba daidai ba da yayi.
Haka Abba Gida Gida bai kuskure ba. Sannan kun ji maganar sa, babu maganar Aminu Daura a cikin ta, ba maganar, duk da abin da ya faɗa ana gane cewa da Hizba yake, amma saboda ladabi da ladabin magana da girman mukami sai amfani da hikimomi. Amma Aminu Daura da zai ce ya aji aiki, ya sauka. Wannan ba daidai ba ne.